Barka da zuwa tashar tsakar gida.
Laifin 'yan fim ne zaginsu da ake yi, in ji Zahraddeen Sani. G-Fresh ya sake auren Sadiya Haruna ba idda, in ji Alfa. Har yanzu dai ana ta kai ruwa rana a tsakanin 'yan fim kan wannan matashin na Madina da ya ci zarafin 'yan fim gami da kama suna, har ta kai ga an kama shi yayi kwanaki a gidan maza. Wanda sai aje aka yi belinsa, wanda wannan ba da beli nasa da aka yi ya baya da ƙura. Tun kafin a ba da belin nasa dama aka fara zafafa muhawara kan yiwuwar a yafe masa ko kada a yafe masa. Wanda 'yan fim ɗin Kano suke gaba-gaba wajen bayyana ra'ayin hukunta shi don ya zama izina ga 'yan baya. Yayin da wasu daga cikin 'yan fim ɗin Jos, ciki har da darakta Aminu AKG wanda shi ya shigar da ƙarar, suke goyon bayan a yi masa afuwa. Musayi yawon ta ƙara ɗaukar zafi ne dai a jiya bayan an saki matashin bisa beli, wanda kuma a cikin sharaɗan belin dole sai wani ɗan ƙungiyar MOPPAN ya saka hannu. Daga bisani bayan an sake shi sai aka rasa waye ya saka hannu a madadin 'yan fim ɗin aka sake shi, har ta kai ga rigima ta ɓarke har da zage-zage. Wanda masu sukan lamirin sakin nashi da aka yi na zargin 'yan Jos ɗin da karɓar toshiyar baki a gurin dangin matashin da sawa a sake shi. Lamarin da ya fusata 'yan Jos ɗin su da suke ganin ai sun yi rawar gani ma, in ba a yi su ba ba za a zage su ba. Kasancewa su suka kama shi kuma suka shige gaba aka ba da belin shi. Amma su masu yi musu ƙorafin sakin nashi ba su taɓa sawa an kama kowa ba. Duk irin cin kashin da 'yan TikTok da wasu 'yan fim ɗin da waɗanda ma ba 'yan fim ɗin ba ke yi musu. Da masu fitowa suna cewa an muskanta waye da sauransu. Daga ɓangaren Zahraddeen Sani, shi ko ya bayyana duk wani abu da ya samu gafiya to jelarsa ce ta ja mata. Domin kuwa duk wani zagin da ake wa 'yan fim ɗin, su 'yan fim ɗin ne suke jawo kansu. Domin kuwa a junansu da sun samu saɓani za su fito suna aibata juna da tuna wa juna asiri a midiya. Ba girmama juna, yara su yi wa manya rashin kunya, ba mai tsawata musu. Dole in wani a waje ba za a yi mamaki ba, don ba a mutunta juna ba a masana'antar. Zahraddeen Sani ya ba da misali da wata yarinya da ta fito tana masa rashin kunya kwanan nan akan wasu 'yan canji, wanda shi ya kamata ma a ce ya nemi haƙƙinsa na ɓata masa lokaci da aka yi a aikin nata. Bai yi ba, amma ta fito tana cin zarafinsa, wanda ya ba wa Sadiq Mafiya saƙon ya gaya mata ta zo ta karɓi kuɗinta ko ta turo akawunt ya saka mata. Da ke cin mutunci ta so bata neme shi ba. A cewar Zahraddeen Sani wannan batu ya ɓata masa rai, kawai kasancewa mace ce kuma tana ƙasar da ba zai sako matakin ta ya kula ta ba, ya saka ya fita sabgarta. Daga bisani Rahama Sadau da ta ji abin ya dame ta, tana ta magana a bidiyo akan kuɗin da ba su kai sun kawo ba, ta nemi lambar da aka bata, ta biya ta kuɗinta. Game da batun na Madina kuwa, Zahraddeen Sani na goyon bayan ja masa kunne, domin inda ana tona tsakuwa tsaya ta ji tsoro, wani abin da ba zai dinga kaiwa ga haka ba. Da fatan Allah ya kyauta. A wani live da ake yaɗawa kwanan nan da aka yi a gidan wani ɗan TikTok mai suna Ismail, an ji Alfa tana wani bayani mai ɗaure kai game da Sadiya Haruna, inda take bayyana G-Fresh ya mai da aurenta tun kafin ta yi idda. Inda a cewar ta, G-Fresh ɗin ya bayyana tun da shi ma bata yi idda ba mijin nata yake mu'amala da ita, shi ma ba zai bari ta yi idda ba ya aure ta, in ji ta. Alfa ta ƙara da cewa sai dai tsarin rabon kwana da G-Fresh ke kwana biyu a gidan Sadiya, ya kwana ɗaya a gidan amarya, ya sa amarya ta yi yaji. Wanda kuma tun kafin ta kai ga wannan bayanin cikin barkwancin G-Fresh ɗin yake bayyana amaryar tasa ta yi yaji.
Wayyo Allah, matata ta yi yaji. Wayyo Allah, matata ta yi yaji. Ta yi yaji. Na zo kemis a bani Panadol. Na zo kemis a bani Panadol. Matata ta yi yaji. Yaji, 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 yaji. Ta bani wuta, ta yi yaji. Wayyo Allah, matata ta yi yaji. Wayyo Allah, matata ta yi yaji. Wayyo, a bani, dawo mini da matata. Ki dawo mini. Na zo a bani Panadol. Matata ta yi yaji. Yaji, yaji, yaji.
Ka mai da wancan ya ce ai shi ma lokacin da ya sakanta, ai ba wancan bai bari ta yi idda ba, ya zo yana cin matarsa, saboda haka shi ma ba zai bari a yi idda ba. Ai ku ne ba ku sani ba. Allegedly o, an mai da aure kwana 2 a gidan uwar gida, kwana 1 a gidan amarya. Ya amarya ba za ta yi yaji ba? Allegedly.
Illallah.
Ga wani update.
Reserve, reserve.
Alfa, sake faɗa, ban ji ki ba, ban ji ki ba.
Kaga ta zo gidan nan tana ta mana jinayi, ita Sadiyar da ta zo tana gaya ma Ismail.
Ki sake faɗa, ba mu ji ki ba, ba mu ji ki ba. Me kika ce allegedly?
Yaya Ismail, abin da na ce shine allegedly wo. Aure ya mutu, abin da aka kinsa aka kunsa aka binne ya riga ya
Auren G-Fresh kenan ya mutu?
Eh, auren Wacce na tsinanniyar Sadiya Haruna ya mutu, ta zo ta manne wa Malam Garba, shi kuma Malam Garba ya dawo da aurenta, ya ce shi ma ko lokacin da ya sake ta, ai wancan garan gireman bai barta ta yi idda ba, ya zo ya dinga cin matarsa, saboda haka shi ma ba za ta yi idda ba, zai maida ta.
Best choice. Best choice.
Ya maida aure kwana 2 a gidan uwar gida, kwana 1 a gidan amarya.
Back to sender.
Allegedly.
Hey!
Wannan abu ya
Update, update.
So shi mata biyu yake da shi.
A Falalu kana
Wato kaga dole ba za a ga, dole idan an je umara ba za a ga Ka'aba ba kenan.
Gaskiya.
To ai ko abin da ba ku sani ba fawo, allegedly wo, abin da ke faruwa, ana so ta kai kwanakin idda ne, sai a fito a ce shi wancan hamagon ya maido ta.
To.
Saboda an san cewa ana an fara azumi.
Ismail, ga magana ta nan.
Tsinuwan kan da ya allegedly wo.
Wow.
A zo a same ni a
Alfa, wa'innan maganganu da kika faɗa a kan Sadiya Haruna ɗin nan, wani saƙo za ki tura Sadiya Haruna in tana kallon ki? Mun san tana jin wannan maganganun da kike yi. Wani saƙo za ki tura mata in tana
A babban yaya a fanni.
A ga shiru ya Sharif.
To yanzu ba wani tambayan da za ku sake mika sako?
Ɗaya, ɗaya.
Ba wani abin da kuke so ku tambaye ni mika sako?
A'a, Akwai tambayoyi mana.
Muna da questions da yawa mana. Kowa yana da question. Kowa yana da question a nan.
Gama da tambayoyin, kun gane, in muka gama da tambayoyin sai mu isar da sako because
Go ahead, Ismail, guy, ka tambaya da yawa, ka bari da gowa kuma To a fara kan Jamilu.
Fara.
Let's start from Jamilu.
Falalu fara.
Let's start from Jamilu.
Falalu fara.
No, a fara kan Jamilu sai a Falalu.
To bara
fara.
One minute. Yeah, one one minute, one one minute.
Yawa kina ji Alfa. Kin ga akwai lokacin da Sadiya ta zo gidan nan, kin gane? Saboda already da muna tare da ita.
Kana tsaye ta Ismail, ka bari ta gama.
Let her go ahead.
So
Go ahead, sister.
A rayuwata ta duniya ban taɓa sanin miye asiri ba. Ban taɓa sanin cewa ni Alfa yau akwai ranar da za a yi min asiri ya bi ni ba. Ina da tambayoyi guda uku ne ni da zan yi mata. Shin lokacin da kika kwantar da ni da niyyar in kwanta a gidanki in fara rashin lafiya, da fa ta Allah bata faru a kaina ba, na fara wannan rashin lafiyar a gidanta, ka san kurciya ta yi niyyar yi min? Me na taɓa mata?
Ita Sadiya Haruna?
Menene na taɓa miki wanda har zaki su iya zuwa going to that extent? Na kwanta wata na 1 da kwana 4, ko magana ba na iya yi, sai dai in zauna in yi rubutu, hannuna na rawa. Kafin nan ƙanne na su duba su ansa min. Kika zo garin nan ana miki interview, aka yi miki interview da sunan kina so na, duk duniya kina ƙaunata. Kuma kika san ina asibiti, me ya hana ki zuwa ki duba ni a wannan lokacin da nake kwanciya? Shin turaren da kika bani kika ce mahaifiyarki ce ta yi miki wannan turaren saboda ƙauna da soyayya da kika yi kike yi min, yasa kika ɗauki wannan turaren kika bani, kika ce yayi kwana ɗaya ɗaya kwana 70 a ƙasa? Mahaifiyarki ne ta yi miki saboda ƙauna da soyayya da kike min ne yasa kika ɗauka kika bani. Menene na taɓa miki? Akwai wani abu ne ni kan tsakanina da ke, ko wannan approach da kin kawo min, kika ce min kina so na, kika ce min zaki satisfying ina yanda namiji ba zai satisfying ɗinki, yanda namiji ba zai taɓa satisfying ina ba, kuma kika ce min a duk duniya G-Fresh bai san ya ake shan gindin mace ba, ke kika koya mishi, shi yasa ba za ki taɓa barin ya auri wata ba.
Sadiya Haruna kenan.
Me na taɓa miki? Ita Sadiya Haruna. Ita Sadiya Haruna nake magana
Gaskiya dole ba za a Ka'aba ba. Bura uba. Ci gaba da magana, 'yan uwa.
Ka bari babban yaya zai zazzaga, ba za ta gama.
Continue, muna jinki.
Good. Menene na taɓa yi mata? Shin tunda nake rayuwa na a social media shekara da shekaru, kun san ni a social media. Kun taɓa ji Alfa tana shan Refenol in ba sai da kuka ji haɗuwa na da ita ba? Kun taɓa ji? Kun taɓa jin cewa Alfa jikinta na wari? Idan ba sai da na fara hulɗa da ita ba, shin menene na taɓa yi miki? Kin yi amfani da mahaifiyarki, ni da nake tunanin ni ban da uwa. Soyayyar uwa, kika cutar da ni. Kai. Eh, Sadiya, it shall never be well with you. Duk wani abu da zaki sa hannunki, Sadiya, sai ya lalace. Sadiya, yadda kika naƙasar da ni, Sadiya, yadda kika sa na lalata shekara ɗaya a cikin zaman wata 2 da muka yi da ke.
Sadiya, ina za ki ga daidai? Ina? Ina neman ki, kin san tun baya na gaya miki, na ce kin ce muna so mu kashe miki aure. Ki je ki yi zaman ki a gidan mijinki, ki fito za ki tarar da ni ina jiran ki. Ai na faɗa. Duk waɗanda suka san abubuwan da ya faru a baya da aka fara za mu kashe mata aure, za mu yi wata tsiyar wata auren. Aure ɗaya ɗaya, aure bakwai da aka kashe baya can mu muka kashe ne.
Kin ma rage guda 10 ne. Guda 10 ne ma kin rage.
A Jamilu, Jamilu.
Iki, su da suka yadda cewa aure bakwai ne, ka bar su a bakwai ɗin. Ai idan suna so mu lissafa mata sai mu lissafa miki har da wa'anda kika wanda kika yi zaman daduro da shi a Lagos. Haba, na ci uwarki ai. Ina da ilimi. Ina da na yi karatu, na san me nake yi. Ke kin sani. Sannan ko ku a idon kun gani ba wanda ta taɓa ba ta ciwon kai a social media kamar ni.
Alfa, a daidai wannan gaban. Alfa, Alfa.
Me yasa tun farko baki fito kin nuna ma duniya cewa ni haka nan nake ba?
Tsaya a gama. Tsaya da sabuwa.
Me yasa tun farko da na fito na yi magana akan ki kika kasa tankawa? Sai da kika je kika shirya, aka miki ɗebe-ɗebe, aka saka gishiri, aka saka magi, kike tunanin zaki iya da ni? Haba Sadiya. Haba Sadiya. Haba.
Alfa, a daidai wannan gaban ina so in miki wannan tambayan. Kina ganin cewa wannan kalubalen da yake tare da Sadiya Haruna yanzu aka ce aurenta ya mutu, halakin naki ne yake binta abin da ta yi miki?
Alhaƙina yaya Ismail ko ba alhaƙina ba, abu guda ɗaya da na sani shine ban taɓa yin addu'an cewa aurenta ya mutu ba, saboda na san auren matacce ne, dole zai mutu. Ta taka hakkin wasu, ta sa wasu matan da suke zaman lafiya a gidan mazajensu ta shiga tsakaninsu da wanda suke tunanin shine uba ga 'ya'yansu kuma mijinsu. Na san cewa dama wannan dole sai ya waigo mata. Ni ban taɓa yin addu'a aurenta ya mutu ba, saboda Sadiya is a liability. Sadiya problem ne. Idan yau ta fito daga gidan wannan, kasan gidan wa za ta je ta koma? Kasan wace mace ne za ta shiga cikin matsala? Ai baka sani ba. Ba za ka taɓa yin mu irin wacce nan yarinyan ba za mu taɓa yin addu'an. Ba za mu taɓa yin addu'an auren ta ya mutu ta fito ta addabe mu ba. Amma kuma da auren ya mutu ba, kai kake tunanin jiya dai auren ya mutu ko shekaran jiya? Kayya!
Wato
Auren nan ya mutu.